Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tashar mata Kannywood Exclusive TV. Sunana Maryam Abdullahi Aliyu. Ga labaran namu wannan satin, amma kafin nan ga kanin labaran. A cikin labaran namu za ku ji dalilin da ya sa jarumin barkwanci Ali Artwork, wanda aka fi sani da Madagwal, ya koma leburanci. Shin auren jarumar fina-finan Hausa Fatima Jijiya ya mutu ne? Ana zargin mayu ne suka kashe jarumar Kannywood da Asma'u Adam. Daga ƙarshe za ku ji yadda auren Maryam Malika ya mutu bayan shekara 6 da yin auren. Waɗannan labaran da wasunsu duk za ku ringa jin su daga nan Kannywood Exclusive TV. Kar ku manta ku yi subscribe Kannywood Exclusive TV a YouTube domin samun labarai da rahotanni da zarar mun ɗaura.
Ku kayanku su goge, haka zalika su biyo ku da kayanku har cikin ɗakunanku. Wannan duk a cikin sauƙi da rahusa.
Haka zalika akwai guri da aka ware don huta mai koriyar ciyawa don more rayuwarku.
Hyatt Regency Suites sun tanadar muku manya-manyan ɗakuna da kuma ƙanana. Bugu da ƙari, sun tanadar muku katafaren ɗakin taro wanda za ku iya shagalin biki ko suna, naɗin sarauta ko kuma wani muhimmin taro. Za ku iya samun su a gini mai lamba 5 a Commercial Layout, bayan hedikwatar Civil Defense da ke gidan dawa a cikin birnin Katsina.
Jarumin barkwanci Ali Muhammad Idris, wanda aka fi sani da Madagwal, ya shahararrun ba da dariya musamman a cikin shirye-shiryensa da yake yi na bidiyo wanda yake fitar da faifan CD ko kuma a turakarsa ta YouTube. Madagwal, wanda sananne ne a fagen wasannin barkwanci, wanda za a iya cewa shine matashi na farko da ya shahara a fagen ba tare da ya dogara da fitowa a cikin fina-finan Hausa ba. Ganin yadda irin matashin ya samu karɓuwa, hakan ya sa matasa da dama 'yan uwansa suka zabura wurin kwaikwayon irin yadda yake gudanar da harkokinsa na nishaɗi. Sai dai ana ganin har yanzu babu wanda ya kai Madagwal shahara a ɓangaren ɗan gajeren bidiyo barkwanci wanda ake kira da comedy a turanci. A yanzu haka matashin ya yi ɓatan dabo, inda aka daina ganin sababbin shirye-shiryensa, har mutane suke zargin cewa ya daina sana'ar kwata-kwata ya koma leburanci. Ga dai cikakken rahoton daga bakin wakilinmu Isa Sani Randawa.
Ali Artwork, wanda aka fi sani da Madagwal, ƙayatattun bidiyon da yake shiryawa kusan za a iya cewa sun karaɗe lungu da saƙon arewacin Najeriya, musamman a shekarun baya lokacin da yake ganiyar fitar da su. Har sai da ta kai ana gayyatar sa manyan wuraren taro na siyasa da sauran gidajen gala domin ya yi tozali da masoyansa. A kwana-kwanan nan ne aka ga wani hotonsa a wurin wani aiki inda ake ɗora masa siminti bisa kai, cikin leburori yana aiki tare da su. Hoton ya ba mutane da dama mamaki, inda wasu ke tunanin wani irin yanayi Madagwal yake ciki da ya tsinci kansa a leburanci. Duk da irin alakar da aka san yana da ita da fitaccen ɗan siyasa wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mun tuntuɓi Ali Artwork don yi mana bayani game da zargin leburanci da ake tunanin ya koma. Ga dai abin da ya ce.
To, da farko dai suna na Aliyu Muhammad Idris, kamar yadda ka faɗa, wanda aka fi sani da Al'atuwa ko kuma ka ce Madagwal. To, gaskiyar magana ba wai daina aiki ne ba, ba kuma daina fitowa ne a fim ba. Kawai dai ina zuwa ni nake monitoring ɗin su wannan leburorin da shauransu. To, makin in zauna haka ina zaune, sai dai kawai in dinga sallama in an gama aiki mu sallame su su tafi. To, sai na ga to ni ma aikin zaman me nake, ya kamata a ce ni ma in dinga motsa jikina ina yin wani abu. Wannan shine dalilin da yasa ka ganni na shiga cikin su, kuma ba ma ni kaɗai ba, hatta wanda muke tare da su iyayen gidajenmu sukan tuɓe wani zubin su shiga a yi da su. So ba wai wannan ba wai wani abu bane ba, kawai dai ni ban son zama in zauna haka bana komai, saboda ban son mutuwar zuciya a rayuwa. Duk abin da kaga wani yana yi, karka ce wai me yasa yake yi, a'a, ya baka sha'awa. Su ma leburorin nan karka cire a cikin su, wata ran zaka iya ganin wani ya zama biloniya daga leburanci, zama mai kuɗi, ya samu wani abu. So karka raina aikin wani. To wannan ni yana ina ganin kamar girmamawa ne in shiga ni ma a yi da ni, saboda in ƙara musu ƙarfin gwiwar cewa ni ma kaina zan iya wannan aikin da suke yi. Kar su ga kamar ni na zauna bana komai ina wannan, shi yasa ma ka ga wannan.
Isa Sani Randawa, Kannywood Exclusive TV.
Jarumar fina-finan Hausa Fati Musa, wacce aka fi sani da Fati Macijiya, tana ɗaya daga cikin jerin matan Kannywood da tauraruwar ta haska shekaru 7 da suka gabata. Jarumar ta yi fina-finai barkatai, Amma fim ɗin Macijiya shine ya fito da sunanta a idon duniya, duk da dai cewa shine fim ɗinta na farko da ta fara fitowa. A ranar wata Juma'a 14 ga watan Oktoba shekara ta 2016 aka ɗaura auren jarumar da mijinta mai suna Dr. Abdullahi Maiduguri. An ɗaura auren nasa ne a garinsu na Mina da ke jihar Niger. Bayan da jarumar ta yi aure, ba a sake jin ɗuriyar labarinta ba a Kannywood. Sai dai wani abu da ya ɗaure wa mutane kai yanzu shine yadda aka ganta a wani sabon fim mai suna Galaba, wanda ake ɗora a wata tashar YouTube mai suna Basarakiya TV. Hakan ya sa wasu suke zargin cewa aurenta ya mutu. Ga Mubarak Abubakar ɗan Kano da ƙarashin rahoton.
Mutuwar auren jaruman fina-finan Hausa mata kusan za a iya cewa ba wani baƙon abu bane, musamman masu bibiyar harkokin da ke faruwa a Kannywood, inda mutane da dama ke yi wa matan kallon suna yi wa auren nasu riƙon sakainar kashi. Sai dai a ɓangaren matan sun sha kare kansu da cewa shi fa aure nufin Allah ne, idan ya kaddare ka sai ka yi, koda baka shirya ba, da lokacinsa ya zo sai ka yi shi. Haka kuma duk yadda kake son sa, idan lokacin rabuwa ya zo sai kun rabu. Bugu da ƙari, matan sun sha faɗa a kafafen watsa labarai cewa su fa dan duniya ta san su, shi sa ma idan auren nasu ya mutu ake ganewa. Amma ana samun mutuwar aure da yawa a arewacin Najeriya, amma ba a saka masu ido saboda su ba fim suke yi ba. Haka zalika ana gane mutuwar auren matan ne musamman idan aka ga sun dawo yin fim bayan sun yi aure. Hakan ne yasa a yanzu ake zargin cewa auren Fatima Tijiya ya mutu, kasancewar ana ganin ta a cikin wani sabon fim mai suna Galaba wanda Nura Mustapha Waye ya bada umarni. Sai dai Nuran ya bayyana mana cewa jarumar tana nan a gidan mijinta.
Ayi to, salamu alaikum, sunana Nura Mustapha Waye, kuma wanda ya riga ya san wannan suna ya san ni shekara 20 zuwa 20 da wani abu da suka wuce na bada umarni a cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood. Fim ɗin Galaba ba sabon fim ba ba, mun yi shi tun shekara 6 da suka wuce, lokacin Fatima Cijiya ba ta aure ba. Yawwa.
Mubarak Abubakar Ɗan Kano, Kannywood Exclusive TV.
An bayyana cewa ana zargin mayu ne sanadin mutuwar wata jarumar Kannywood mai suna Asma'u Adamu Abdullahi a watan da ya gabata. Ita wannan jaruma, wadda a Kannywood aka fi sani da Asma'u Adam, ta rasu ranar Asabar 12 ga watan Yuli shekara ta 2020 a asibitin Nasarawa da ke garin Kano bayan ta yi fama da gajeruwar rashin lafiya. Kamar da mujallar fim ta wallafa a shafin ta na yanar gizo. Wata majiya ta shaida masu cewa wannan rashin lafiyar mayu ne suka kama mariganyar, kuma wannan shine sanadiyar mutuwarta. Asma'u ta rasu ta bar 'ya'ya huɗu da kuma iyayenta. Mariganyar 'yar asalin ƙaramar hukumar Ɗanbatta ce a jihar Kano. Asali ma mahaifinta Alhaji Adamu Abdullahi shine sarkin Fulanin Ɗanbatta. Mariganyar ta fito a cikin shirin Kwana 90 na gidan talabijin na Arewa 24. Sannan ta fito a fim ɗin Kaico da kuma fim ɗin Umar. Maryam Aliyu Obaje, wadda aka fi sani da Maryam 'yar fim ko kuma Madam Kwaredo, ta ƙona jangalanta na Kwankwasiyya, inda ta shelanta cewa ta bar tafiyar Kwankwaso wadda aka santa da ita. Maryam Aliyu tana daga cikin makusantan tsohon mawaƙin Kwankwaso Aminu Lawal Dumbulin, wanda tun a ƙarshen watan Mayu ya bayyana ficewarsa a tafiyar Kwankwasiyya, inda ya koma Gandujiya, wato ɓangaren gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Makusancin jarumar, wato Aminu Dumbulin, yana cikin sahun gaba na mawaƙan Kwankwasiyya, inda ya yi waƙoƙi irin su Tashi Barci Kasa da kuma waƙar Ga Zaki Maci Abokan Gaba. Ya kuma yi waƙar Rugum da Rugum Sai Tsawa. Har ila yau shine ya yi waƙar Mu Makafi Ne Ba Ma Ganin Kowa, wanda jarumin barkwanci Ali Artwork ya yi bidiyon wasu daga cikin waƙoƙin. A lokacin da Dumbulin ya fice tafiyar Kwankwasiyya, mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya gwangwaje shi da kyautar mota da kuɗi naira miliyan 1. Ana ganin dama makusantan mawaƙin mutum biyu ne a Kannywood, Ali Artwork da Maryam 'Yar Fim. Sai dai tun a lokacin da Dumbulin ya fice an riƙa ganin Madagwal yana posting Instagram yana sanya hotunan Kwankwaso yana rubuta "Bamu fara don mu daina ba", wanda ake tunanin Madagwal yana cikin motar Kwankwasiyya bai fita ba. Ita kuma a ɓangaren Maryam Aliyu, a watan da ya gabata ne ta saki ɗan guntun bidiyo tare da mawaƙi Dumbulin suna ƙona gyalenta na Kwankwasiyya, sannan take cewa ta gano gaskiya, ta bar tafiyar Kwankwasiyya ta koma Gandujiya. Amma kafin mu ci gaba, ku karɓi wannan saƙon.
Ai in ka ji gangami da labari, Greenhouse Katsina, ruwan dare gama duniya, sun kawo kayan electronics. Za ku samu manya da ƙananan fridge fridge, ga kuma TV TV, plasma, generators da fankoki masu ɗaukar caji. Kuma leƙa ɓangaren kayan haɗa jikuna da takalma na mata, kayan kwalliyar doki, ga sunan kala-kala. A Greenhouse Katsina akwai ɓangaren ɗinkakkun kaya, wato zo da wanka, na mata da na maza, ga sunan kala-kala. Suna kuma da manya da ƙananan yadika, shaddoji, yadika 'yan kwatano, Dukan 'yan makaranta nau'i kala-kala.
Babban kamfani da shi ke ɗasawa. Mai sauƙi da rahusa, muje Green House, kaya an kawowa.
Suna kuma da manya da ƙananan yadukan abaya, ga sunan kala daban-daban. Muna da teloli kuma nan take a ɗinka maku. A Greenhouse akwai kuma ɓangaren kekunan ɗinki, a inda za ku samu sababbin kekunan ɗinki da tuwaras haɗi da na hannu cikin sauƙi da rangwame da rahusa, ga kuma kayan gyaran su. Akwai kuma ɓangaren kekunan saƙa saboda mata masu aikin saƙa. Muna kuma da shagon kayan aski, za ku samu kilifofi manya da ƙanana na mata da na maza, ga fitilu masu ɗaukar caji, rediyo rechargeable, haɗi da na'urorin gyaran gashi na mata. Akwai ɓangaren matsa kayan marmari irin su lemu, ayaba, kankana, rake da karas dan samari da 'yan mata da dattawa. Greenhouse Katsina suna nan a titin IBB daura da tsohuwar Information daga tsallaken yamma a nan birnin Katsina.
Matashin jarumin da yake wasannin barkwanci mai suna Lawal A. Agga, wanda yake fitowa a Bawan Mata a shirye-shiryensa, ya samu kyautar dalleliyar mota daga wurin wani hamshakin ɗan kasuwa mai suna Alhaji Shehu Kaduna, mai kamfanin sarrafa kayan nauyi wato SPC Integrated Recycling Company. Shi dai Lawal A. Agga, wanda a shekarar da ta gabata ne ya fara fidda shirye-shiryensa na Bawan Mata, za a iya cewa yanzu yana ɗaya daga cikin waɗanda tauraruwarsa ta fara haskawa a cikin sahun masu fitar da ɗan gajeren bidiyo na barkwanci. Sannan ba a iya shirye-shiryen Bawan Mata ya tsaya ba, yana ɗaya daga cikin jerin masu kula da hada-hadar kasuwanci na kamfanin SPC waɗanda ke sayan tsofaffin ƙarafuna, robobi da kuma kwalaye a faɗin Najeriya. Tun a shekarar da ta gabata ne aka ringa yaɗa jita-jita da zargin cewa auren jarumar fina-finan Hausa Maryam Muhammad, wadda aka fi sani da Maryam Malika, ya mutu. Jarumar ta taka rawar gani a shekaru 8 da suka gabata. Ta kasance jaruma mai farin jini tare da tarin masoya a lokacin da ta fara fina-finai a Kannywood. Wani abin burgewa shine irin yadda ta samu yabo a lokacin aurenta, domin kuwa ta samu jinjina daga ɗimbin masoyanta, kasancewar aurenta da ta yi a lokacin da take ganiyar ɗaukakarta, abinda ba a cika samu ba a matan Kannywood. Ga wakilinmu Isa Sani Randawa da ƙarashin rahoton.
Maryam Malika, wadda kanwace ga jarumar fina-finan Hausa marigayiya Balaraba Muhammad, wadda Shu'aibu Lawan Kumurci ya aura kuma Allah ya ɗauki ranta a ranar aurensu. Malika ta yi fina-finai irin su na Gari da fim ɗin Kai da Kai, ta kuma fito a cikin fim ɗin Soyayyar Facebook. Malika ta yi aure a ranar 7 ga watan Afrilu na shekarar 2012, inda ta auri wani matashi mai suna Umar. Fim ɗin da ya fara fito da ita a duniya shine Malika, wanda kamfanin Saira Mobis Investment Limited suka shirya a ƙarƙashin jagorancin Malam Aminu Saira a shekarar 2011. Tun a ƙarshen shekarar da ta gabata ne aka riƙa zargin cewa auren jarumar ya mutu, saboda irin yadda aka cika ganinta a cikin garin Kaduna. Haka zalika tana yawan sakin zafafan hotunanta a sabon Instagram ɗinta da ta buɗe a watan Nuwamba na shekarar 2019. Da muka tuntuɓe ta don yi mana ƙarin bayani game da mutuwar auren nata, sai ta ƙi yin bayanin da zai gamsar da mu. Sai dai wani makusancinta ya tabbatar mana da cewa tabbas aurenta ya mutu. Ba ta so ta yi magana ne da kanta, a ga kamar cewa ta damu da mijin nata ne, amma idan ya fara magana ita ma za ta yi. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu wurin tuntuɓar tsohon mijin nata, amma duka lambobinsa ba su shiga. Da muka tuntuɓi yayansa ta wata waya, sai ya ce bai da labarin cewa aurensu ya mutu gaskiya ne. Isa Randawa, Kannywood Exclusive TV.
Duka nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan satin, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Duka nan ne muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan satin, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Kar ku manta ku yi subscribe a Kannywood Exclusive TV da ke YouTube channel ɗinmu.